Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Za a cika azumin watan Ramadana zuwa kwana 30. A ranar Asabar mai zuwa ne dai ake sa ran yin idin sallah ƙarama ta bana a Saudiya da ma galibin ƙasashen Larabawa. Ma'aikatar kula da lamuran addini ta ƙasar tare da haɗin gwiwa da hukumar amfani da fasahar zamani domin hango wata su ne suka sanar da cewa zai yi wuya a iya ganin jinjirin watan Shawwal. Don haka akwai yiwuwar a cika azumi 30 a wannan shekarar. Wannan hukuma dai ta fitar da wannan sanarwa ne na sanar da al'umma halin da ake ciki na babu tabbas na za a ga jinjirin watar har sai an cike azumi 30 kamar yadda sanarwar ta tabbatar. Kamar dai yadda al'ummar musulmi suka kwana da sani, mafi akasarin kaso daga cikin al'ummar musulman duniya sun karkata ne kuma sun ta'allaka ne da za a gabatar da wannan sallar ƙaramar idi a ranar Juma'a, wanda kuma wannan wato sanarwa ta zo ta daƙile wannan batu. Domin dai idan ba ku manta ba, kowane jinjirin wata kuma kowane shekara wato dai akwai irin wannan hukuma ta manyan ƙasashe wayanda suke hararowa su kuma hango cikin na'urorin zamani da fasahar zamani wajen tabbatar da ganin watan ko saɓanin haka. Kuma cikin ikon Allah duk abin da suka faɗa yana dacewa domin ilimi ba ƙarya ba ne. Irin hakan ce dai ta faru a yadda kowa ke tsammanin cewa wato dai sallar ƙaramar idin za ta faɗa ne a ranar Juma'a, ta yadda ake tsammanin za a ga jinjirin wata a ranar Alhamis a tashi da sallah Juma'a. To amma fa sun ce al'amarin ba haka ba ne, domin dai za a ga jinjirin wata ne kaɗai ranar Juma'a, kazalika a tashi da sallah ranar Asabar, wanda sun ce wannan yana da tabbaci ko kuma shi yake ba da yaƙinin za a cika azumi zuwa 30. Kamar yadda sanarwar ta tabbatar, wannan hukuma ce ta ƙasar Saudiya wanda mafi akasari musulman duniya suna karɓan bayanai daga gare su, wanda kuma idan zaran sun faɗi hakan wasu lokuta al'amuran sukan tabbata kai tsaye, wanda kuma ƙasashen Larabawa sukan kwafa da mamu ƙasashenmu na Afirka baƙaƙe da kuma shauran ƙasashen duniya da fararen fata. Yanzu dai abin jira mu gani shine wato dai jimiri da sauraron wannan lokaci domin dai mu ga tabbacin abin da suka faɗi, shin za a ga watan ko kuma dai sai mun dangana ga azumi 30 ba 29 ba. Za mu iya cewa kusan shekaru 3 da suka gabata azumi kusan 30-30 muke yi, wato dai 29 ya ɗan ƙaura a cikin azumukan da muke yi, wanda idan muka kamanta al'amarin da azumukan da muka yi a baya wasu shekaru saɓanin ukun da muka faɗi, za a ga kusan 29 tara ake yi a jere, har wasu suke zargin tamkar ta ya za a ce ana ta 29 ba tare da samun 30 ta shigo ba. To yanzu dai 30 ɗin ta sako kai, kusan dai ita muke ta maimaitawa, wanda in muka sake wannan shekarar to kusan sau huɗu kenan, shekara 4 muna afkawa a Ramadan kuma muna ƙarewa da azummuka 30. Wannan shine dai gaskiyar abin da su masana suka fitar kamar yadda manyan gidajen jaridu da kuma wasu sassa na manyan gidajen TV da kuma rediyo suka tabbatar, wanda kuma shine abin da ake tunani sallah zai faɗa ne a wannan rukuni ranar Asabar ba ranar Juma'a ba kamar yadda wasu suke tunani. Daga ƙarshe, menene fatan ku ya al'ummatul musulmin, wato fatan ku ga wannan al'amari? Domin dai da yawa an san an ɗauko dogon zango ana ta kwarara azumi, amma fa mu gane manyan bayan Allah kuka suke idan Ramadan zai tafi, su da za a ƙara musu ma murna za su da farin ciki domin wato lamarin da ke cikin wannan wata na tarin albarkoki da kuma afuwa. Lallai kam, amma wasu daga cikinmu Allah Allah suke watan ya wuce ya ba su dama domin su ci gaba daga inda suka tsaya. Allah ka tsare mu. Za mu so mu ji ra'ayinku kan wannan batu da masana suka faɗa daga ƙasar Saudiya. Shin kuna gani sallar za a yi ta Juma'a ne ko Asabar kamar yadda suka furta?